Aikin hajji na daga cikin shika-shikan Musulunci wanda kowane musulmi na da burin sauke faralin aikin hajji. Amma wannan ba shi ne zai sa duk saƙon da kuka gani a shafukan sada zumunta ko yanar gizo ba ya zama gaskiya. Kamar yadda na san cewa mutane da dama na kwaɗayin sauke faralin aikin hajji, haka su ma masu zamba ko yaɗa labaran ƙarya suka sani. Kuma ta haka ne suke ƙirƙiro abin da zai sa ku yarda da su, ku ba da bayananku ta hanyar da za su kwashe muku ko dai 'yan canjikanku ko kuma wasu bayanan sirri. A shekarar da ta gabata dai an yi ta yaɗa cewa Muhammad bin Salman, wato yariman ƙasar Saudiyya, zai kai musulmai sama da 750,000 aikin hajji a kyauta. Sai gashi a wannan shekarar ma labaran na ta yawo a kafar sada zumunta ta WhatsApp. A cikin wani saƙo mai taken tsarin tallafawa na Muhammad bin Salman Hajj 2024 ya bayyana cewa ana samun tallafin aikin hajji ta gidauniyar Muhammad bin Salman, kuma yana samuwa ga dukkan musulmin da suka kasa biyan kuɗin tafiya ƙasa mai tsarki. Wannan shafi idan ka shiga zai buƙaci ka bada wasu bayananka, daga nan sai ya tambaya ko kana da fasfo. In ka ce eh, sai shafin ya nuna cewa ka samu kyautar, amma sai ka gayyato mutane aƙalla biyar domin su ma su cike kafin a baka wannan kujerar kyauta. Kun ga kenan duk mutum biyar ɗin da ka tura wa wannan saƙo suka cike, sai sun tura wa wasu mutane biyar ɗin. Tirƙashi, abun babba ne, mutuwa ta shiga kasuwa. To dai duba da wannan ikirarin ɗaukar nauyin aikin hajji kyauta, Alƙalanci ya yi bincike kuma ya gano wannan labarin ƙarya ne. Domin kuwa akwai kafafen yaɗa labarai irin su Hajj Reporters da ma wata kafar bin diddigi sun ƙaryata wannan labari. Ku ci gaba da bibiyar mu domin kare kanku daga labaran ƙarya ko na zamba.